Iyayenmu mata da kake ganin su nan, Allah ya ƙara musu albarka. Wallahi sun wuce duk yanda lissafin ka yake. Duk yanda kake tunanin wai kai you are well educated, to sun fi ka walwalewa. A nan birnin Kano an samu wani marubucin littafin Hausa, ya rubuta littafi Makircin Mata. Da ya rubuta ya rubuta, ya zo ya ce na gama na ɗaya. Ta ce mai gida da sauran aiki. Ya rubuta na biyu, ta ce da sauran aiki. Ya rubuta na uku, ta ce da sauran aiki. Ya ce ke sai dai a yi nazarin littattafan nan, ba abin da ban rubuta ba. Yana gani kaman wasa. Ya gama nazarinsa ya dawo, ta ce mai gida akwai saura? Ya ce babu. Ta ce mu gani. Ta ansa gaba ɗaya ta jefa wuta, ta ce ka rubuta wannan? Bai da kwafi. Ya ɗauki tsawon lokaci yana rubutu, wai wai ya rubuta Makircin Mata. Ta kwashi takaddun gaba ɗaya ta jefa wuta, ta ce ka rubuta wannan? To malam muƙaddas, duk yanda kake tunanin muƙaddas ne kai, to ita muƙaddam ce, ta gabace ka. To idan muƙaddam ya haɗu da muƙaddas, tabdija, haɗin ya kai haɗi.